محمد وآل محمد.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين كالمنافقين والكافرين والمشركين والملحدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، ولعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا أخوانا مسلمين. Alhamdulillah da muka kawo ƙarshen wannan muzahara a wannan rana, neman 'yancin jagora. Dama neman 'yanci sai da haƙuri. Allah Ta'ala yana gaya mana a ƙarshen suratul Ali Imran. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhallazina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ya ku waɗannan da kuka yi imani, ku yi haƙuri, ku hankurtar da juna, ku yi zaman dako, kuma ku yi taƙawa. Hakika in kuka yi wa'annan abubuwa guda huɗu, za ku samu babban rabo. Na farko, isbiru, mu yi haƙuri. An ziyarci Maulana Sharafuddin Sayyid Zakzaki kwanan nan, ya ce a yi haƙuri, nasara na kusa. To isbiru ɗin kenan, a yi haƙuri. Na'am, za ka ga mu 'yan tsiraru ne, in ka ga miliyoyin da suke fitowa daga Kano zuwa Zaria, daga Malumfashi zuwa Zaria, daga Funtuwa zuwa Zaria, daga Kaduna zuwa Zaria, daga Pambegua zuwa Zaria, da ƙananan miƙatoci guda biyu zuwa Zaria, miliyoyi ne. Amma yau kaga 'yan ba a kai dubbai ba. Kaga 'yan ƙasa da dubbai ɗin nan, isbiru, a yi haƙuri. Wasabiru, ku hankurtar da juna, mu gaya ma juna mu riƙa haƙuri. Aikin Allah sai da wahala. Akwai yaƙi na ciki da na waje. Na waje yana ƙarfafa mu, na ciki yana raunana mu. Software da hardware. Da hardware, da mutanen nan sun zo suna haukataku da jiniyoyi, to da Abuja ta cika, saboda hardware na waje kenan. Amma sun koma suna raunata mu a cikin gida, software. To mu hankurtar da juna. Kada software ya hana mu mu sauke wajibin da ke kanmu. Ɗabi'a haƙori na kowane abin halitta mai haƙori farare ne, amma na Malam Zakzaki hafizahullah sun zama baƙaƙe. Menene dalili? An ba shi guba, an harbe shi da guba, ana ma ciyar da shi guba yanzu haka. Tunda ana kawo mai apple mai guba a hannun shi, sai gubar ta bayyana ya zama baƙi, ya ƙi ci. To kuma an zo da nurse ta yi musu allura, shi da malama, ya ce ba mu sani ba ko allurar guba suka yi mana. Shi yasa haƙorin malam suka koma baƙaƙe. Shi ya faɗi wannan da kanshi. Haƙori farare ne, da ma sun yi ja sai a ce ko cin goro ne, to baƙi suka zama. Ko gawayi kake ci, haƙorinka ba za su zama baƙaƙe ba, amma guba tana iya mai da haƙora baƙaƙe. To kaga guba ne ta mai da haƙoran malam suka zama baƙaƙe. Guba da wadda ake ciyar da shi yanzu da wadda aka harbe shi ranar 14 ga watan Disamba 2015. Warabitu, ku yi zaman dako, a dake, a jure, a jajirce, a yi motsi, ka a yi likimo. Warabitu, warabitu, ribati, tsayawa a tafarkin Allah, kare wasu. Asalin kalmar ribadi a fikihun gargajiya, zaman immigration, zaman custom, a hana baki su shigo. To yanzu duniya ta ɗinke, saboda haka a yi ƙoƙarin ƙwato ma jagoran shi haƙƙin shi, shine ribati a wannan zamanin. Imam Khomeini yana gudun hijira a Faransa, Sarki Sha Allah tsine masa, ya hana dokar fita da tsabtace Tehran da sauran biranen Iran. Imam Khomeini ya ce kwana gida ma yanzu ya zama laifi, a zo kan titi a kwana, a karya dokar sarki. Yanzu mun kai wannan shirin inda Malam Zakzaki ya fi zaula, azzaluman nan za su ce a daina fitowa Abuja. Malam ya ce to zama ma garuruwa ya haramta a cikin Abuja. Mun kai balagar za mu amsa wannan kiran. Ashe labbaika ya Zakzaki da muke cewa ba na fatar baki ba ne. Labbaika bai yana nufin in jagora ya ce ayi abi kaza, kaka tambaya me hikima. Kaka tambaya me hikima, me dalili, me aya, me ruwaya, ba ruwanka da wannan. Jagora ya ce ayi, to kai. Teheranawa da Iraniyawa da Imam Khomeini ya ce kwana gida ya haramta.
Titi aka yi 24 hours akan tituna. Sarki Sha ya tsaftace, ya ce a tsaftace birane. Imam Khomeini ya ce ko kwaso shara daga gida ya aje ta akan titi, domin shine ma'aunin fada da azzalumi, a yaƙi ɗagutu koda da harara ne. Fada da ɗagutu shine ka zama kishiyar shi. In ya ce a yi, ka ce ba za ka yi ba, shine ma'anan fada da ɗagutu. Wattaqullah, ku yi taƙawa. Abin da ya sa muka yi azumin Ramadan da muka gama kusan sati 3 da suka wuce, an ce la'allakum tattaquna ko? Ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaquna. Menene takawa? Imamu Ali alaihi salam ya fassara mana menene takawa. Abubuwa huɗu. Abubuwa huɗu, in ba ɗaya daga cikin huɗu ba a samu takawa ba. Al-khawfu min al-jalil, wal amal bit tanzil, wal rida bil qalil, wal isti'dad li yawmir rahil. Aiki da saukakkiyar doka. Menene saukakkiyar doka? Dokar da Allah ya saukar ma annabawa, dokar da Allah ya saukar ma Annabi Muhammadu, dokar da Annabi Muhammadu ya bar ma Ahlul Bait su fassara mana a bayansa. Yace inni tarikum fikum thaqalain ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu ba'di abada. Littafin Allah da iyalai gida shine aiki da shi, shine abi na biyu na takawa. Tsoron Allah, sai aiki da saukakkiyar doka. Na uku, yarda da rabon Allah. Na huɗu, shirya ma mutuwa. Dukkan muna mun shirya ma mutuwa? In ba ɗaya daga cikin hudun nan, to azumin da muka yi ya zama azumin banza, yunwa banza, kishirwa banza. An ce mu yi azumi don mu samu takawa, ba mu da takawa. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Na'am, yau a Maraba ƙarfe 4:30 ko ƙarfe 5, ƙarfe 4, ƙarfe 4 a Royal Dream, inda aka taɓa yin program ɗin Ali Yakub na farko a Maraba, Royal Dream. Wani otal ne kusa da Diamond Bank a Maraba, kafin Tifa Garage. Sunan otal ne Royal Dream. To yau za a yi tunawa da shahadar Imam Khomeini, yau shekara kamar 30 kenan ko? Yau to ana gayyata kowa da kowa ƙarfe 4 na la'asar ɗin nan. Dama yau 'yan tagwayen program, ga muzahara kuma an jima tuna da Imam Khomeini. اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم احفظ قائدنا زكزكي بمحمد وآله الطيبين الطاهرين.